Ya ka ce maka menene ilimi, to sai ka ce ilimi shine ilimin sanin Allah da sanin manzan Allah da sanin addinin musulunci, kamar da muka gani ana. To kamar Ibn Qayyim ya kawo magana akan ilimi, sai kawo falalan ilimi a cikin wannan littafi Al-Fawaid. Ya kawo cewa ilimi na da fa'ida, yana da wani amfani da za a samu, kuma yana da wani daraja da za a yi samu ga ilimi idan ya zamo ya ta'allaku da Allah ne. An fahimta? Ya yi ta'arifi na ilimi farko, sannan sai ya kawo shi ma magana akan darajar ilimi, ya ilimi zai zama mai daraja, sai kawo a cikin wannan littafi Alfawaid. Bari mu gani, Allah samu iya buɗe wurin. Na kiyaye shafin, amma da na zo na cire abin sai na manta da shafin. Na'am. Ibn Qayyim yake cewa fa'ida, sai ce fi haqiqatul ilmi wal amal. Menene ta'arifi na ilimi da kuma aiki? Shi sai kawo ta'arifi na ilimi wanda kuma malam bai kawo ba, shi ma can Ibn Uthaymeen bai kawo ba. Sai ce al ilmu naqalu suratul ma'lumi min al kharij wa ithbatuha fi nafs. Shi ilimi shine naƙalto suran abin da ake so a sani daga waje zuwa cikin rai, shine ilimi, abin da zaka haddace to ilimi kenan. Misali, menene waya? Sai ka diba gaya take, sai ka kiyaye siffanta, sai ka haddace shi ana, to ka ilimi yanzu akan waya kenan. An fahimta? Cirato abin da ke cikin duniya wanda kana iya gani, kana iya tabawa, ka yi san shi a ƙwaƙwalwa, ka sashi a ƙwaƙwalwa, wannan ilimi nasa shine me ake kira da ilimi. Sai ya ce wal amalu, shi kuma aiki, naqalu suratu amaliyya minan nafsi wa ithbatuha fil khariji. Shi kuma aiki shine ka cirato wani sura na abin da ka sani na ilimi a cikin kwakwalwanka kila, ko ka nakalto shi, wa ithbatuha fil kharij, ka tabbatar shi a waje. Ka san yana ake yin sallah, yanzu a ina ka san shi? A kwakwalwanka. Ya za ka yi sallah? Shi za ka yi a bayyane a kwakwal ilimin nan da kake shi, za a fara yin kabbaran harama, sai kai kabbaran harama. Kaga yanzu ka ciro abin da ke cikin kwakwalwanka ka yi a aikace, shine aiki. Kuma ka kalla wannan abin za ga lalle haka yake. Ibn Qayyim Jawziya yana da fikira wajen abana yin wasu abubuwa na tarifi da yawa. Fa in kana thabitu fi nafsi mutlaqan lil haqiqa fi nafsiha fa huwa ilmu sahih. Sai ce idan ya zamo wannan abin da ka cirato ka yi shi a bayyane, in ya kasance tabbatacce ne a cikin rai mutlaqan, mutlaqi ma'ana kawai ba tare da wani abu nan ba, kaidi ba, lil haqiqa, na wani haqiqa, fi nafsiha akan karanta, ce fa huwa ilmun sahih, to wannan ilimi ne sahihi. Ma'ana ya zamo ilimi ne wanda ya tabbas kwakwalwan haka yake, haka ta karanta kuma haka yake, babu wani matsala, to ya zamo ilimi mai kyau. Amma yanzu sai aka ce maka ake sallah, sallan azhar, sallan azhar ana fara sallama, sannan ai kabbaran harama, sannan ai karatun sura, ai karatun Fatiha, za a ce kaga wannan wani ilimi ne wanda ka cira a zuciyanka, amma kun ba haka yake ba. Kaga wannan ilimin babu ake kiran shi, ba sahihi ba. An fahimci wannan? Wa kathiran ma yathbutu wa yatara'a fi nafsi suratun laysa laha wujudun haqiqi. Yace so da yawa zaka ga abin da ake tabbatarwa zaka iya ganin shi a cikin ranka, kuma sura ne wanda baya da mai haƙiƙa wajen samuwan shi. Fa yadhunnuha alladhi qad athbataha fi nafsihi ilman, sai tunanin abin da ya tabbatar a zuciyar shi ilimi ne, wa inna ma hiya ko muqaddaratun la haqiqatu laha. Kawai abu ne wanda yake shi yana ganin wanda zai kaddarawa bai da haƙiƙa, ma'ana bai da asali. Wa aktharu ulumun nas min hadha al-bab, ya ce mafiya ko ilimin mutane yana cikin wannan ƙofa. Mutum zai wani abu da an ce yi bayani sai ga bai bayani wanda ya dace ba. Wa ma kana minha mutabiqan lil haqiqa fil khariji fa huwa naw'an. Yace duk ilimin da ya kasance mutlaqi babu qaidi, haƙiƙanin sa yana a waje mai a waje, ya ce nau'i guda biyu ne, aiki kenan ko. Sai ya ce nau'un takammala nafs bi idrakihi wal ilmu bihi. Yace akwai nau'in da zuciya ta ɗauki matakin mai saninsa da kuma saninsa dai har yanzu. Wa huwa al-ilmu billahi wa asma'ihi wa sifatihi, shine ka san ilimin Allah ko ka san Allah kai kuma ka san sunayensa da sifofinsa, kamar yadda muke karantawa a yanzu. Shine dalilin sa dama ce zan karanta wannan saboda muji.
Wa af'alihi, da kuma aikan Allah, ka sanya Allah wani aiki ne yake banci Allah kaɗai, wannan mutum ba zai iya yi ba. Wa kutubihi, da littafansa, wa amrihi, da umarninsa, wa nahyi, da haninsa. Wa nau'un la yahsulu lin nafsi bihi kamalun, da kuma wanda ba a samun zuciya ta sami wani kamala, ko da ka yi shi baka da wani kamala. Wa huwa kullu ilmin la yadurru al-jahlu bihi, shine duka ilimin da ba mai ba ya cutarwa don ka jahilce shi. Kamar me? Kama ce wai ya aka daura auren Annabi Adam da matan shi, zai maka amfani? Ba tambaye ka lahira wannan ba.
Wai shi yana ban tambaya.
Kamar yadda wani ke tambaya wai cewa wai dan Allah ya aka yi daura auren wai shedan, wai shedan yayi aure, to ko ya aka daura auren shi?
Eh.
Aka tambayi wani malami. To kaga irin waɗannan tambayoyi, duk waɗannan abubuwan ba su da fa'ida, ba su da fa'ida, tunda ko ka sani me zai maka amfani? Allah ba zai tambaye ka wani ilimin ba za ka ibada da shi ba. To yana daga cikin ilimin da me baya ƙara maka daraja. An fahimci wannan ko? Na'am. Sai ce fa innahu la yanfa al-ilmu bihi, domin ilimin sa bai da amfani. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yasta'idhu billahi min ilmin la yanfa. Kuma manzon sallallahu alaihi wasallam na neman me tsari daga ilimin da bai da amfani. Ya ce Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. Kaga mai amfanin kawai ke buƙata. To mu kuma yau muna son tattara ilmomin da za a ce komai ka sani ma. Kamar ga wani malami a tafsiri ya ce maka wannan ayan ta zo a cikin Qur'ani so kaza, sannan wannan kalmar ta zo a cikin Qur'ani so kaza ko kaza. Kaga wannan duk ilimi wanda yake ba za ta tambaye ka akan shi ba. Babba ba ne ke so ka san ayan ka iya aiki da ita, amma sanin cewa zo wuri kaza ko yayi kaza, wannan eh fa'ida ne, amma ba zai amfane ka ba, Allah bai tambaye ka wannan ba. To daga cikin ilimin da me idan ba an sami wannan ba, to kan ma ka koma ga wancan. Wani sai ga tsaya ga wancan, ka ce a cikin sura ta 5 shafi na kaza ko aya ta kaza, eh wannan na da amfani. Amma farko abin da ya kamata kai ka haddace Qur'anin, ka san ma'anan shi, sai nan ka dubi wannan matakin. An fahimci wannan ko? To yana daga cikin abin da shi bai da amfanarwa a karan kanshi. Wa hadha halun aktharul ulumi sahiha ko al-mutabiqa allati la yadurru al-jahlu biha shay'an. Yace wannan shine mafi yawan halin ilmomi wanda suke ingantattu, wanda suke mutabiqa, wanda suna da mataki irin na wannan sanin wasu abubuwa wanda ba su da amfani, allati la yadurru al-jahlu biha shay'an, wanda jahiltan su bai da amfani. Yace kal ilmin falaki, kamar ilimin sanin yanayi na sama, sararin sama, ko kasancewa wata yana da gidansa ko yana da wani mataki nashi wanda rana bai da shi, wannan duka bai da amfani a wurinka. Allah bai ce maka zai tambaye ka akan wannan ba, da sauransu ya kawo. Sai ya ce to fa sharrul ilmi bi hasbi sharri ma'lumihi shiddatul hajati ilayhi. Shi mafi sharrin ilimi shi fa sharaful ilmi kai, sorry, ashe na tsallake fawun din. Fa sharaful ilmi, darajar ilimi, bi hasbi sharafi ma'lumi bihi wa shiddatul hajati ilayhi. Ilimi zai zama mai matuƙar amfani ne ta hanyar darajar abin da aka sani da kuma buƙatu mutane a kansa. To akwai ilimin da ya fi ilimin tauhidi a duniya? Allah kake son ka sani. Akwai wani abin da ya fi Allah? Babu. Kaga kenan a shi ilimin tauhidi ya fi kowane daraja kenan. Sannan kuma buƙatu mutane a kansa ya fi buƙatuwan komai, saboda in baka san Allah ba, ba za ka ba shi haƙƙinsa da ya dace ba. An samu matsala ko ba samu matsala ba? To kaga shi yafi zama kenan mutum ya sani. Walaysa zalika illa al-ilmu billah. Yace babu wanda kuma zai samu wani falala a ce yafi kowane ilimi sai ilimin sanin Allah. Wa tawabi'u zalika, da kuma abin da ya bibiyo wajen sanin ilimin Allah da sauran wasu abubuwa kamar sanin annabi da sauransu. Wa amma al-ilmu fa afatuhu adam mutabiqatuhu lil muradillahi ad-dini alladhi yuhibbuhu Allah wa yardahu. Yace amma afatul ilm, shi afatul ilm, idan ka ce afa shine ka ce matsala na ilimi ko lalacewar ilimi, shine ya zamo bai yi daidai da abin da Allah yake nufi ba na addini, allazi yuhibbuhu Allah wa yardahu, wanda Allah yake so yake yadda da shi. Yanzu ne Allah ya ce da abin da Allah ya ce a cikin Qur'ani, ka gane cewa Allah na so ya yarda da shi kenan. To abin da bai ce ba kuma sai ka ce Allah na so, wa ya ce? Allah ya ce na so ko bai so abin ba? Kaga yanzu ka nuna cewa abin da Allah bai ce na so ba kana ce ilimi ne, kamar maulidi da sauran wasu abubuwan da ake yi. Ba ina ka samu ce Allah ya ce na so, kaga bai yi daidai da muradin lahi ba kenan. To duk abin da ya kamata ya zama kenan akwai muradin lahi a fihi kenan a cikin sa. Sai ya ce me? Wa zalika yakunu min fasadil ilmi taratan. Yace wannan zaka iya samun shi ya zama saboda lalacin ilimi a wani lokaci. Wa fasadul iradati taratan, wani lokaci kuma nufin yadda za a yi aikin ilimin shine kuma zai zama lalacewansa.
Wani lokaci zaka ilimin dama ba ilimi ba ne mutum zai koya, kaga wannan ya lalace dama gaba ɗaya. Wani lokaci kuma ilimi ne amma kuma abin da ka nufata ba Allah ka nufata ba, shi ma ya lalace. To sai ce fa fasaduhu min jihatil ilm, ya ce lalacewa ta ɓangaren ilimi, sai ya ce an ya'taqida anna hadha mashru'un wa mahbubun lillahi wa laysa kadhalika. Yana daga cikin lalacewan ilimi ta fuskan lalacewa na ilimi shine mutum ya kudurta cewa wannan abin shari'an Allah ne, Allah na son shi, kuma a zama kuma ba haka ba ne. Kan maulidi, don ce maka Allah yana son maulidi, wa ya ce Allah na so? Ya kamata ko dai shi ya faɗi ko kuma manzo Allah ya faɗi. Kaga ka ce shari'a ne kuma Allah ba shari'a ba. Sai ya ce au ya'taqidu annahu yuqarribuhu ila Allah wa in lam yakun mashru'a. Ko kuma ta kudur cewa wannan fa abin in yayi shi Allah zai ƙara kusantar da shi zuwa ga Allah, alhalin kuma shi kuma ba shari'a ba ne, ba Allah ya aiko ba, Allah bai aiko a yi shi ba. Kaga wannan fasadin ilimi ne, bai da kyau. Fa yadhunnu annahu yataqarrabu ila Allah bi hadha al-amal, sai tunanin cewa shi yana samun kusantuwa zuwa ga Allah da wannan aiki, wa in lam ya'lam annahu mashru, ko da bai san cewa menene ba shari'a ne ba. Yace wa amma fasaduhu min jihatil qasdi, amma lalacewa ilimi ta ɓangaren niyya, mutum ya kudurta niyya wanda ba mai kyau ba, fa al la yaqsidu bihi wajha Allah, kamar mutum ya ilimi ba wai yana nufin fuskan Allah ba, wa darul akhirah, ba kuma yana yi domin ilimin ba don ya sami abanan gidan lahira ba, bal yaqsidu bihi ad-dunya wal khalq, yana nufin cewa duniya yake son ya samu ko kuma mutane su yabe shi. To wannan kaga ya lalace mai zuciyarsa kenan, abanan qasdin ɗinsa kenan. To saboda haka wannan shine magana akan ilimi. Akwai ya ce wa ahatani afatani fil ilmi wal amali la sabila ila salamati minhuma illa bi ma'rifati ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi bab al-ilmi wal ma'rifa wa iradati wa jihat وجه الله والدار الآخرة في باب القصد والإرادة، فمتى خلا من هذا المعرفة أو هذه المعرفة وهذه الإرادة فسد علمه وعمله. Yace wannan shine illa na ilimi, ya zamo wanda ya zamo cewa babu wanda ke da ikon kuɓuta ta hanyar waɗannan abubuwan guda biyu sai da sanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ne daga cikin ƙofa na mai na ilimi da kuma sani da kuma nufin Allah wajen aiki da kuma neman gidan lahira a cikin babi na ƙudurtawa da mai da irada, dukansu dai ma'anansu ɗaya. Fa mata khala min hadhihi al-ma'rifa, lokacin da aka samu ya fita daga waɗannan ma'arifa, waɗannan abubuwan guda biyu, qasdu wal irada da kuma sanin ilimin manzo Allah, duk inda aka samu ya kuɓuta daga wannan, wa hadhihi iradati fasada ilmuhu wa amaluhu, kuma ya samu ya kuɓuta kuma daga irada, ma'ana ba ka nufaci Allah ba ne, to fasada al-ilmu wal amalu, a ilimin da aikin da sun lalace. Saboda haka ilimi bai da amfani idan mutum bai yi shi ilimin da Allah yake so ba, kuma bai da amfani in yayi bai aiki kuma inda ya dace ba. An fahimci wannan? Saboda haka Allah ya kiyaye mu. To wannan shine magana akan ilimi kamar yadda muka ji Ibn Taymiyyah ya faɗi.